Ki duba yaya tarihin sunanki a addinance. Wannan ma kenan. Idan muka dawo kan maganar al'ada, mafi yawanci zaka tarar da iyayenmu sukan sa sunayenmu a matsayin sai su mai da sunan 'yan uwa da sauransu. Ni sunan mahaifiyar mahaifina ne, wato kakata. So yanzu sai in duba wace irin rayuwa kakata ta yi. Zan so yau a ce na yi saɓanin haka, saboda duka yanzu a yau muna kyautata zaton iyayen mahaifinka ko mahaifiyarki ba za ta ɗauki sunan da ba mai kyau ba ta maida miki. Mafi yawanci idan muka duba, sai kaga ana maida suna ne, sai a duba mutumin kirki a cikin family, sai kaga an maida suna saboda a karrama shi. So yanzu mu dawo ma kan maganar al'ada. Me sunan naka zai so a ce, zaka so a ce yayi alfahari da irin ɗabi'un da kake yi? Ai idan muka duba ma, according to malamai, akan saka suna, akan duba na farko ma'anar sunan, saboda ana so wannan ɗa ya ma bi, me ake kira, ya bi halin, ya bi sunan, ana so sunan ya bi shi. Saboda haka ina kira ga matasa, da farko tun daga sunanka. Abin takaici ma, Malam Rayyan, sai ka tarar da ina maganan suna, sai ka tarar da matasan ma sun ma je sun caccanza sunayensu, sun saka wani irin suna, wato irin nicknames. Wani ma sai ka ga ya kawo maka wani sunan wani duhu. A'a, ya kawo maka wani suna dai wanda wai shi a nashi tunani wai a ji tsoron shi. Ba maganan a ji tsoron ka ba ne, maganan yadda wannan suna zai tasiri a kanka. So na yi maganan suna, da farko ka duba shin yaya sunanka.